أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A wannan bidiyo za mu yi bayani da ni da ku akan iliminka da ilimina. Kamar yadda aka sani cewa shura ne addinin musulunci. Amma ba mu da shugaba wanda zai haɗa kan musulmai. To Allah sauwaƙe. Mun gaya muku cewa da yawa mutane suna karatun Alƙur'ani, amma Alƙur'ani na zagin su, la'anta. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ba da wannan bayani inda ya ce, wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbihi fa arada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu. Wannan ba ƙaramin aya ce ba wadda aka saukar da ita a Makka. Tana ta shafi tauhidi da kuma risala. Don an ce bima qaddamat yadahu, abin da hannuwanka suka aikata. Don saboda kaji an ce ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kiya, to babu wani azalimi a duniya wanda ya fi ka. Babu kuma wani zalunci wanda ya fi kawo bid'a a cikin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala, ba shakka wannan aya yana nufin bid'a. Don saboda ya ce, inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Wannan kuma su ne kuma 'yan bid'a. Na biyu, wanda ya san tarihin sahabbai, ba yadda za a yi sahabi ya yi ibada ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ba. Ba yadda za a yi. Shin bayan wannan wata na 18 da aka fara azumi, ba fa kwana 30 aka yi ba ana yin shi. Na tsammani duka bai wuce kwana 7 ba ko kwana 10, sai ƙarshen, sai Shawwal ya zo. To, sahabbai guda uku sun ba mu bayanin wannan. Ɗayansu yaro ne, Nu'man, an haife shi wata 14 bayan an yi hijira. Ya mutu shekara 64 bayan hijira. Sai Ubay ibn Ka'ab. To, sun ba mu wannan Sa'alaba, sai Sa'alaba. Sa'alaba Bayahudi ne daga Yaman, ya zo ya amshi musulunci. Sun ce mana ba shakka an yi sallan nan 23 ga wata, 25 da 27. ‘Yan uwana, muna da hankali. Waɗannan ranakun na menene? Lailatul Qadar. Daga nan manzon Allah bai hito ba. Kun gani kenan ashe 23, 25, 27 su ne lokutan Lailatul Qadar. Inda muna da hankali kuma ba mu son girman kai. Shin za su yi wani abu wanda ya san tarihin sahabbai nake cewa halayensu? Shekara ta uku da ta zo, babu wani tarihi wanda gwada manzon Allah ya yi wannan sallai. Ko ya yi ta waɗannan lokutan ne, amma ba su gaya mana ba, suna iya shiru. Abin da muka sani cewa wannan sallah ba farilla ce ba, kamar shi ma yadda ya ce. Bai so ta zama maka tuba, ka sa ma kanka nauyi kana yin ta kamar yadda kuke yi.
Wani bawan Allah, Dr. Salih, ga littafin Salatul Jama'a, hukumuha wa ahkamuha wa tanbihu ala ma yaqa'u fiha min al-bid'i wa akhta'. Dr. Salih ibn Ghanim Sadlani, Ustaz bi Kulliyatul Shari'a bin Riyadh, Qism al-Fiqh, ya ba da bayani wajen shahi 12 ko haka game da min nawafil qiyamar Ramadan aw salatul tarawih fi jama'a. Ya ba da wannan bayani na waɗannan sunayen sahabban nan kamar yadda na baku. Shi wannan hadisi na Abu Huraira, man qama hu imanan wa ihtisaban ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi. Sai shi ma ya ba da bayani kamar yadda na ce. Mata su ma suna tarawih a wani lokaci, ya danganta ga iliminsu. Ana sa maza su masu limanci, maza kuma su maku maza limanci. Faqad aqamaha fi ba'd layali wa bayyana al-udhru fi tarakul mughadibatu alaiha wa huwa khashyata an taktaba alaina. Kun gani kenan, bai kullum yake ba kamar yadda kuke yi. Sai ya faɗi abin da malamai suka ce, fuqaha'u ba ruwanmu da su, sahabbai, muhaddathin, sai fuqaha'u wanda suke su sun tara hadisai ne, sai su ce ga shari'a. Kaga kenan ba ƙaramin aiki ne ba a ce kana da littattafai, ko kuma a ce mu ga littattafanka tukunna kafin ka zama limaminmu. Ba a hakan nan. Ihtilaf, ba na san wannan kalma. Wai akwai ihtilafi. Shi sun yi bayani? Ba su yi ba. Sun ce in aka yi ta a cikin masallaci istihbaban ne, kamar yadda waɗansu sahabbai suka ce ba wanda zai ce ba za ka yi sallar tarawih ba. Aka ce huwa qaulul ba'da sahaba wa tabi'ina minhu Umar ibn Khattab wa Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghayruhum. To ƴan uwana musulmi, kuna da littattafai waɗannan malaman, waɗannan manyan sahabbai? Ga littafin Umar ibn Khattab, mausu'a, duk wata magana ta Umar ibn Khattab akwai ta a nan cikin littafin wanda Dr. Kallaji ya rubuta. Akwai kuma littafin shi ma irin wannan littafin na Aliyu ibn Abi Talib. Ban zo da shi ba, amma yana wani wuri na aje shi, da Ibn Mas'ud. To mu haɗa abin da aka ce daga gare su. Shi dai ga abin da aka fara rubuta ga Umar ibn Khattab, ya ce a hadda alaiha, ba shakka yana gwada a yi ta. Ga abin da yake cewa, idan watan Ramadan ya fito, bayan sallar magariba sai ce ku zauna, sai ya magana mai amfani, mai bayani. Fa inna hadha shahr kataba alaikum siyamuhu. Ba shakka Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Amma walam yaktubu alaikum qiyamuhu, ya canza maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko kuma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na waɗannan kwanakin guda uku ya canza. Faman istata'a minkum an yaquma falyaqum fa innahu nawafilul khairu lati qalaha Allah. Da ce mai alheri. Faman lam yastati ya baccinsa. Wal yattaqiyanna ahadukum an yaqulu, wallahi ku ji tsoro, asuma in sama fulana wa aquma in qama fulana. Wannan ba ƙaramar magana ce ba. Wallahi ku ji tsoro. Yaƙini, kada ku ƙara wani abu a kan abin da Allah ya ƙara, abin da Allah ya ce ku yi da kuma manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine al-yaqin. Faman sama minkum aw qama falyaj'al dhalika lillahi subhanahu wa ta'ala. Ka gani kenan, babu riya. Malaman ku sun cika riya, sun cika riya. In za ka yi abu, ka yi don saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe akwai aiki don saboda Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kauce ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai? Ba shakka babu wani bambanci tsakanin mata da maza. Yana ya rattaba, ya naɗa sahabbai waɗanda suke yi ma mata da kuma maza. Sai aka fi lokacin tarawih bayan isha'i zuwa alfajar. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce Umar ya kira shi su je su ci abinci. Sai ya ji hay'ata nas hina kharaju min masjidi, fa qala: ma hadha, menene wannan? Fa qultu: annasu qad kharaju min al-masjidi. Fa qala: ma baqiya min al-layli ahabbu ilayya mimma dhahaba. Ba shakka abin da ya rage na fi son wannan abu, ya hiye mani alheri. Ku je ku diba abin da ake nufi daga wajen Abdulrazak, wato ba a yin ta da sauri, sai dai a jira. Wa kana nasu yusalluna tarawih faradi, babu jam'i, aw jama'a mutafarriqatin muta'addidatin. Kun gani kenan, ba su dai canza wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci, don saboda su wane ne waɗannan wanda suke yin shi mutafarriqatin muta'addidatin? Wataƙila ba su da gidaje ko kuma ba su iya addini, ba mu san dai dalili ba dai. Fa ahabba Umar an yajma'ahum ala jama'atin wahida. Wa amara Ubay bin Ka'ab an yu'ammahum. Wa an Abdurrahman ibn Abdul Qari annahu qala: kharajtu ma'a Umar laylatan fi Ramadan ila al-masjid, a wani dare. Fa idha an-nasu awza'an mutafarriquna, yusalli rajulun li nafsihi wa yusalli rajulun fa yusalli bi salati rahat. Inni arju, inni ara law jama'tu ha'ula'i ala qari wahidin kana amthala. To kun gani dai tarihin tarawih. Idan ka ɗauki littafin Mawsu'atu Fiqh ɗin Ali ibn Abi Talib, za ga cewa shi ne ya sa Umar ibn Khattab yana ce mashi, ya Umar, a yi wannan sallah To amma me ya ce ma Umar ibn Khattab? Ya fi wani ya ƙara maimaita waɗannan kwanaki guda uku ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ya ce a sama akwai Hadiratul Qaus, Hadiratul Qudus, wani me za a ce hadiratul, wani fili, wani wurin zama. Lailatul Qadari, waɗannan waɗanda suke mala'iku suna wannan wuri suna neman izini daga Allah subhanahu wa ta'ala su yo ƙasa su zo su ga su wane ne suke bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, su nemi gafarar Allah da ɗaukaka su. Ya ci Lailatul Qadari, Hadiratul Qudus. Dan saboda haka ya Umar ibn Khattab, ya kamata ku a taro a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. 23, 25, 27. Shi akwai bambanci? Shi aka aishi kowace rana? Ba haka aka ce ba. Ashe kun gani kenan ƴan uwana musulmi, jahilci da son girman kan malamanku ya hana ku fahimta addinin musulunci. Dan saboda sai a ce komi wai sai kana cikin ƙungiya da mazhaba kafin ka zama kai wani ne a cikin addinin musulunci. Sai fuqaha na guda biyu suka ce inna salatul tarawih ya sunna fiha jama'a ala kafaya. Hatta law tarakaha al masjid athamu. Alqawl thalith anna afdalu salatuha fi baitil munfarada. Kaji kenan. Abinda aka ce na biyu ɗaya suka ce dai salatul kafaya ce, ba tilas ba a yi ta kowa da kowa. Ko kuma wani abu ne wanda yake ya kamata a yi tunani a kan shi. Aka ce kafaya, baka da lafiya, ba tilas ka yi ta ba. Ba farilla ce ba. Farilla ainihin ce, duk abin da kake sai ka yi ta inda kana da hankali, ka balaga. To kun ga kenan bambanci ya kamata a gaya muku. Na uku, munfaradan. Haka ne ƙaunar ba da sahaba wa tabi'ina min Abdullahi ibn Umar wa Urwa wa Sa'id ibn Jubair wa Salim wal Qasim wa Nafi'u wa qawl Shafi'i wa jamhur ashabihi wa Abu Hanifa wa Ahmad wa ba'd Malikiyya wa ghayruhum. Kun ga kenan a yi ta ba tare da jam'i ba da ake maku. Ƙaunar Rabi'u nadabu ne fi'l haman faradin fi baitihi, a kai shi a gidanka. To wannan kuma suka ce wai bi sharɗin Allah ta ta'attala masajid. To me ake da ta'tili na masajid a wannan? Wannan magana akwai hankali a cikinta? Ina ruwanka? Me aka ce ka yi? Sallah guda biyar, sai ta shidda Juma'a. To me ya ta'atili? Kun ga kenan wannan magana wa an yanshata li fi'liha fi baitihi nishaɗi. Wa ya hana? To kun ga irin waɗannan abubuwan su ne ya kamata mu yi tunani a kansu. Sai ƙaulu hamis.
Suka ce anna ta'addiyataha fi jama'a biɗa wa huwa al-qawl itarati. Ayan Fadima alaiha abin nan uwanmu sun ce ka yi ta a cikin jama'a biɗa ne. Sai shi wannan babban malami ya ce to ya kamata a yi tunani akan waɗannan maganganu guda biyar. Ya ce alƙawar hamis wa huwa tabdi'a man salla tarawih fi jama'a qaulun saqit la mustanada lahu wala dalilu alaihi. Haka shi ya ce. A to gaskiya kusan cewa ba haka ne ba. Sai kuma ce amma ta huɗu ɗin nan suka ce lalle ne a yi ta a gida, kuma da sharɗi cewa baka bar masallaci haka nan ba, ba wani abu. To ya ce magana ce wadda ya kamata a yi tunani a kanta. Wannan kuma shine kuma ya kamata a yi takaribi nata lil dalili wa ashbahaha bi fi'li nabi sallallahu alaihi wa sallama wal khalifatur rashida Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa man ba'dahu. Ada'uha jama'a. To ada'uha jama'a idan ba a iya yi ba, lokacin da fa ana koyi ana shiga musulunci ne, ba kowa ya san wannan musuluncin ba, kuma babu wani cewa waɗannan sahabban sun taɓa limancin wannan abu. A'a, a sa mutane idan ba su iya ba a koya masu. Amma a wannan zamani fa, wane ne tun daga shekara 7 har zuwa 15 bai haddace abin da ya kamata ya haddace ba daga Alƙur'ani don saboda ya bauta ma Allah akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Tana yiwuwa a wannan zamani? Sai kawo dalilin, sai ce ai shi'aran ne min sha'irin Islam zahiratin fi Ramadan, ba shakka. Amma mu tuna fa cewa kwanaki 3 sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai ba su canza wata, ba su ba da wannan muhimmancin abu ba. Kamar yadda na ce, wannan bawan Allah ya fi wata magana wadda take ba shakka halayenku ne. Abu Dhar Gifar ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatahawwafu ala ummati qauman yattakhizuna alqur'ana mazamira. Ba shakka Rasulullahi yana baƙin ciki ga mutanen da za su zo suna ɗaukar muryarsu ta zama shugabanci, abin koyi. Yuqaddimuna rajulun yu'ammuhum, ya zama limaminsu, laysa bi afqahuhum lakin liyaganihim. Ba shi ne bai cancanta ya zama limami, Duk limamanku wallahi ba wanda ya cancanta ya zama limami, ba san komi ba. Sami'na fatan ne yaqulu lahu Ibrahim. Aka tambaye su wane ne? Ai ba san. Inna wajadna aba'una ala ummatin, haka muka iske ana yi, mu kuma za mu bi abin da suka riga suka aikata. Fahum bidhalika la yaqsiduna fahma ma'anihi min amrin wa nahyi aw wa'adin aw wa'id. Aw wa'aza aw tahwif aw daraba mathalan aw i'tiqada hukmun aw ghayr dhalika mimma unzila bihi al-Qur'an. Wa innama huwa ladhatun wa tarabun wa nugmata wa alhanu ka naqarul aswatil wa aswati mazamir, kama qala azza wa jalla yazammal Quraish: wa ma kana salatuhum inda al-bayt illa muka'an wa tasdiya fa zuqul azab. Subhanallah. Don saboda haka, 'yan uwana musulmi, ya kamata mu san abin da muke ciki. Idan za mu yi addini, mu yi addini yadda ya kamata a yi shi. A tsaya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu ƙari, babu ragi, babu kwaskwarima. Wanda ya gane ya gane, wanda kuma ya ƙiya ya ƙiya. Za mu gamu gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kowa abin da ya aikata, ba a kan abin da wani mutum ya ce ba. Mu tuna da huɗubar manzon Allah ta farko, wanda kullum ina so ku fahimta cewa ba wani sahabi wanda ya san wannan a Madina sai Abubakar Siddiq. Ina dukiyar da Allah ya baka, me kai da ita? Ka ja ka shigar da kanka aljanna. Za ka diba dama, hagu, sama, ƙasa, ba kowa kusa da kai in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To duk wani shugaba da malami ka manta da shi, ba iya taimakon ka. Manzon Allah ma ba zai taimake ka ba ran nan, sai kai abin da ka ma kanka. Assalamu alaikum.